أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawan masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Fatawa da muke gayyato muku manyan-manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin shirin muna tare da babban malam wato Sheikh Abdullah Abdallah daga tarayyar Najeriya. Imam, na sake maka maraba cikin shirin Fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, kamar yadda muka saba a farkon shirin Fatawa, mukan ba da lokaci domin jawo hankalinmu da masu kallo akan wani abu da zai amfana da mu bi idhnillahi ta'ala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Da muna kan sha'anin rayuwa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Za a zo kansa yau, ba za ta taba wannan, za ta taba zaman lafiya Najeriya ne. Inda labaran jaridu da suke fita ƙasashe manya-manyan kasan waje. Lokaci ya yi ƙasashen manya-manyan Amerika da ƙasashen da suna tutiya na demokrasi su tausaya ma ƙasashen da Afirka da ƙasashen Laraba da ƙasashen Musulmi. Koyaushe suna so su kullum fitinan zuba da gini, shi su nuna cewa ba su suka yi ba. Yanzu a ce a fita har Amerika samu suna zanga-zanga cewa a ba wasu 'yanci a Najeriya don wasu tada fitina. Yanzu ga Boko Haram ba gama ba, ga masu sata mutane ba gama ba, ga halin da ake ciki. Shin ba za su tausaya mana ba? Su doke mu ma bani Adam, muna buƙata hutawa mana. Me yasa suke riyawa cewa 'yanci dan adam ba 'yancin dan adam mana? Bar mutane sun ga kunna fitinan don a sai da makamai a yi waɗannan. Yanzu ba ana faɗa cewa a tama Daesh da Boko Haram ƙasashen manya suna da hannu a ciki ba? Me yasa suke wahalar da 'yan Afirka ne? Me yasa suke wahalar da ƙasashen Musulmi? Me muka yi masu ne? Su doki ma bani Adam. Me yasa shi an zuba da gini? Su karanta Kur'ani har farko har ƙarshe. Kur'ani ba wani annabawan da zai wuce ba suka wuce ba wanda bai kare kansa ba. A jinin ba wani rahman da ya ba kushi a cikin Kur'ani. To meye ne sun damu shi dai sun gan ƙarshe mu wannan zuba da gini Boko Haram ba mu gama ba. Shi a fito a ce wai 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 a ba kowa 'yancin ajininsa, a faki da wannan na zanga-zanga a wasu ƙasashen da suka ci gaba. Muna ga shugabannin namu, mun san mu ba komai ba ne game da shugabannin manya-manyan kasan waje, amma kuma muna da 'yancin da za mu kare kasanmu. Ƙasashen Afirka, lokaci ya yi, zuba da ginin ya isa. Duk hanyar da za a yi, corona kenan ba abin da ba su yi ba, Allah ne ya kare mu. Corona an tabbatar ficinan corona ba abin da ba ya nan ba. Amma duk da haka a yi a ta kirkiro mana fitina. To me na yanzu na gida a sa na gida cewa wai kasan da bai ba da 'yanci addini ba, a ci a ba wai addini na 'yanci. Na gira ko dabba kake bautawa yake ce da kai komai ma? Wani iskanci ne wanda ake so a cuce mu, a mayar da mu wani abu. Muna yanzu lokaci ya yi 'yan siyasa mu su mayar da hankalinsu cewa ƙasar na fa a tsaya a fuskanci Allah. Kawai ne ji kunya kan addininsa. Kawai ji wulaƙanta duk mutanen da suke kuke dogara da su, kuma da su mutane. Democracy nasu ƙarya ne, ba democracy kirki ba ne, ba sa tausaya mana, ba sa kaunan mu. Ba mu san me suke so mu yi masu ba. Duk duniyar na, duk bala'in da ake yi na saba ma Allah da kafircin da ake yi, a ce wai har yanzu ba ba wani 'yanci ba ya addininsa. To ana so a tada fitina. Su duba Sudan, yadda aka raba Sudan. Sudan wace irin yunwa Sudan ke ciki? An raba kudu da arewa. Da kudun kenan wanda ake sama akwai mai, yanzu an haɗa su suna ta kashe junansu. Shin ba za ku tausaya mana ba? Shin ba ƙasashen da suke da'awa democracy da suka ci gaba ba za su tausaya mana mu da suke ce mu ne duniya na uku?
Har yanzu bacci muke yi. Su duba Sudan ma, ba a tausaya ma Sudan abin da ake ciki. Ba a tausaya ma irin Syria abin da ake ciki, ba a tausaya Yaman, ba a tausaya ma duk ƙasashen da ake fara. Me yana amfani zuba da gina a ringa sai mana ƙasashe, a ringa sai mana makamai? Menene ne muka yi maku ne? Ba kwa son zaman lafiya ne? Malam yanzu, malam ka duba abinci ma yanzu. Abinci ba je ko ina ba. Yanzu abinci na gida mu ba wanda fitinan ba ne. Yanzu duba mutanen da aka kashe Sokoto a cikin wannan sati. Shi ka ce wanda ma su duk an duk abubuwan da ake kamar ba zai yi ba, hankali ba zai taba ɗauka ba. A wannan dukiyan da ake kai ma barayin a cikin kawai, wa suke ba dukiyan? Wa suke bayan su abubuwan ne? A tausaya mana mana, a doki mu mutane mu ma. Waɗannan da suke da'awa cewa ba wasu yanci, ba wani abubuwa, lokacin Biyafara ma haka suke tashi suke so su murguje na gida, Allah bai ba su nasara ba. To har yanzu ana nana ta fama da wannan. Ku bar mu ma mu huta, mu ma mu zama bani adam mana. Mu ma mu saya mu ci gaba da duniyan da muke ciki. An wuce mu na zancen duniya, an wuce mu na zancen duniya. Hatta ba za ku tausaya mana mu ma mu zama mutane. Ba za mu rasa Allah mu ba, ko da mu rasa duniya ba za mu rasa lahira ba. Za mu tsaya mu riƙe addinin mu, za mu tsaya mu so Qur'anin mu, za mu tsaya mu riƙe manzon Allah. Ba yadda za a yi shi mu riƙe addinin mu. Muna kira ƙananan munafikan mu da wanda ba su sani ko ba. Ku ga yan masu democracy nan, da bayan da suke so su lalace mana. Duk bala'in da muke ciki suna gyawo mana cewa mu kaza kaza ne, har yanzu suna neman wai yanci wasu mutane. Wace irin yanci za a yi kuma? Wace irin rigima ne ake sa kunna kuma? Wani wuri ake sa ba su yanci? Ba kwa jin, ba kwa jin, ba kwa jin mu ma mutane na bar mu ma mu zama mutane. Wannan zuba da gini da ake, wannan sace-sacen da ake, wannan bala'in da ake ce ƙasashe Larabawa da ƙasashe musulmi, me muka yi maku ne? Ku bar da ban bani adam mu mu zama lafiya mana. Allah muna roƙonka, duk wanda baya son addinin ka kuma baya son musulmi, Allah ka yi maganin sa. Kuma ƙasashen manya-manyan zaman lafiya mu zaman lafiyan ku, ku bar kawai zaman lafiya masu samu ci gaba mana. Allah ya sa mu dace.
Amin, malam, saka alkhairi. Malam, yau an rufe gasan karatun Alkur'ani, musabaka da aka yi na rundunar 'yan sanda na jihar Kano, wanda aka ce a cikin wanda suka lashe gasan ma akwai DPO wanda ya ci musabaka izu 60. Malam, me talikin ko irin a samu irin waɗannan zakakuran mutane masu addini?
Ya fi shugabanci ne. Ya fi shugabanci ne, kamar yadda ka yanzu za a gan Kano ana akwai zaman lafiya. Shugaban GSS da shi shugaban 'yan sanda da jami'an tsaro da sojoji da duk sauran da suke nan. Akwai shugabanci ne. Shi shugaban 'yan sanda da shi na zaune har aka gama wannan. Yanzu sha'anin 'yan sanda ya yi kaurin suna da a bani na goro da sace-sace. A ce dan sanda ya yi 419, dan sanda ya kamu na goro, dan sanda an ba shi albashi ya je Sabon Gari ya bar iyalinsa. To, Kur'an da suka koma, Kur'an zai mai da su mutane. Kur'an zai gaya dan sanda cewa amanan da suka ɗauka na aiki su riƙe shi mai kyau. Kur'an zai gaya dan sanda cewa daina shaye-shaye. Kur'an da ce da dan sanda ya bi umarnin shugabansa. Kur'an zai sa su zaman lafiya, su kasance mutane, su mai da kansu mutane. Dama su ne suke kare kasa. Muna fata wannan hanyar da aka fara a ci gaba a duk baki ɗaya. Da jami'an suka gane menene Kur'an da mutunci, mun huta.
Allah.
Eh, wallahi.
Allah.
Wannan muna ma shugabannin nasu addu'a. Muna kar wani ji kunya yanzu cewa shi musulmi ne. Da 'yan bokun namu mutum baya so ya ce da shi musulmi ne. Ko an je taro ba sai nuna cewa musulmi ne. A sami 'yan sanda da su haddace Kur'an, wani na karatun Kur'an yau, zaka yi mamaki. Su riƙe Allahnsu, kar su damu da kowa. Duk da ka gan shi mahaluki na Allah ne halicce shi. Shi sa Allah ya mana karuba da ya ce mu haɗu a yi zarra, zarra a halce zarra, zarra. Kwayan kuma mu da baki da mahaukata da masu hankali da masu ilimi mu haɗu da shi. Ba za mu iya ba. Allah, Allah ne, mu ne bayinsa. To ba abin da zai kawo kasan zaman lafiya da rashin cin hanci da sai amana, shi dai jami'ansa su koma ga Allah. Sannan nan su mutu masu mutu shahada. Yau mun yi farin ciki ƙwarai kuwa da wannan taron da aka yi. Da muna fata su jami'an tsaro, shugabannin nasu, Allah ya kara masu basira da son zaman lafiya kasansu. Muna kira kuma shugabannin nasu, Na sama su ma su saya su shirya da wanda aka ɗauke su aiki na ko soja ko immigration ko sauransu, a koya musu amana, riƙe amana da son zaman lafiya da rashin cin hanci. Shi zai kawo kasa mu zaman lafiya.
Masha Allah. To Allah saka da alkhairi. Allah kuma ya sa mu yi koyi da irin waɗannan abubuwa da ake, kuma ya zama da mu lafiya. Masu kallon mu, shirin ya zo mu kai tsaye ne, kuma layin mu abu da yake za ku iya kira domin yin tambayoyin. Kuma akwai tambayoyi suka zo mana ta WhatsApp, za mu fara da su.
To ba laifi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina malam fatan alkhairi. Malam, na kasance idan ina wani abu na alkhairi kamar karatun Alkur'ani ko sadaka, sai wani ya ji ko ya gani, sai na ji daɗi a raina, amma ba na yi dan riya ba ne. To malam, ya wannan shi wannan yana shiga cikin riya?
Ka yi hankali dai, saboda shirya yana da yana boya zuciya ne da yawa. Inda wani ya ji ne ya ce ma addu'a, abun da ake so kenan. Ya sha ki gane mutum kirki ne. Don kana wani alheri, wani ya ji ya ma addu'a ko ya shage ya ƙarfafa ka, ba laifi. Amma kuma kare zama maka sunna. In ka abu wani bai yabe ka ko wani bai ji ba, shi ka damu. To wannan lokacin shi koma zance da ba daidai ba. Ba laifi ba ne wannan. Allah ya samu dace.
Malam, wani ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambaya ta ita ce, malam ya ba da fatawa cewa mace idan ta yi tafiya ba a raba kwana da ita, amma idan ta dawo a bata kwana a lokacin. To malam, idan miji ne fa ya yi tafiya da ɗaya daga cikin matansa, ya zai idan ya dawo, idan sun dawo?
Wai haka ne.
Kwanakin.
Da miji ma ya je tafiya dawo, da wanda suka tafiya tana dawowa ba rananta, sha doki wannan rana ba wanda ta aka same ta gida. Allah ne ce adalci.
An sa da yawa fa a cikin gidan.
Eh to, amma ai kafin a tafiya ko wanda take da rana. Sha duba wace ce take da Wanda take da kusa rananta.
Wace na ƙarshe.
Wanda aka tafi aka dawo, an dawo ba za a ce tana da girki a sake rama mata ba. A ce ta sha duba wanda aka same su a gida, wace ce ranar ya fi kusa, shi a bata.
Allah saka alkhairi. Ce salamu alaikum warahmatullah, Allah mai da malam gida lafiya, daga Adamu Potiskum. Shi malam, akwai hisabi tsakanin ɗan adam da dabbobi?
Na'am.
Akwai hisabi tsakanin ɗan adam da dabba? Misali, ɗan adam ya cutar da dabba za a mata hisabi, in kuma dabba ne ya cutar da ɗan adam ranar gobe kiyama akwai hisabi?
Ba za a ce kuma shi dabba sunansa dabba. Ya za maka lissafi tsakanin su da an ji za a yi masa lissafi, amma dan adam ya cuce dabba Allah zai masa lissafi. Allah baya son sharri. Yanzu mutum doki wuka, doki wuta ya ta manne dabba, ai Allah ba zai ƙyale shi ba. Ya Allah baya son cuta da koma mai rai, mahaluki mai rai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da abin da mai rai in ka kyauta mai kaf mai wanda yake da zuciya mai rai kana da lada. Haka manzo Allah ya wasafa duk abu mai rai an kyautata masa ana da lada. Saboda haka ba yanda zaka ya abin da dabba a cuce dabba Allah ya ƙyale ka. Ba a gan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana karamar da sun sa ya zama karan bara, kada zama karan bara, amma da dabba a ringa gwada harbi, don wannan ba zai yi ba, cuta da su ne. Saboda haka duk waɗannan shara bai yarda da waɗannan abubuwan ba.
Ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya kara mana lafiya. Tambaya ta ita ce, shi malam, wani addu'a ya dace ina yi wa yata da ta rasu, yar wata 2? Na gode da saka
Ya ringa addu'a cewa Allah ya sa ya zama maki ceto ranar tashin kiyama. Saboda insha Allah da ya karma ne abin da ake buƙata, tun da shara koya mana da ake addu'a mamaci da babba da yaro. A ringa ke maki ringa cewa yaro ya zama in yaro ko yarinya na le ya sa yana daga cikin wanda suke ci iyayensa, kuma Allah masu sutura da nan tashin kiyama.
Na'am. Allah saka alkhairi. Ce salamu alaikum, ina malam fatan alkhairi, Allah ya sa ayyukan shi a cikin mizani. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ya ba wani kuɗi ya rinka juya masa, sai ya ce duk sati zai rinka ba shi wani abu cikin ribar da yake samu. Shin menene hukuncin kuɗin? Allah kai malam gida lafiya.
In bai kayyada kuɗin da za a ringa ba shi ba.
Ya faɗanci abin da ake samu a bashi ko kuɗi abin da ka samu ba laifi. Amma ce kowane safi a bani 2,000, 3,000, wannan ne ba zai yi ba.
Na'am. Na'am.
Saboda ba sai me za samu ba.
Na'am.
An fi so in za a yi a tsaya gani nawa ke samu satin, nawa ke samu, shawara uwa kuɗin ajiye sha yi lissafi akan riban sha raba.
Na'am.
To amma mutum faranta cewa kowane sati a bashi kaza, zai yi wani sati ba kuɗin ba da za ka samu.
Mm.
To ana shara hana. Amma dai an san cewa kowane sati a ringa samun maka wani abu a cikin riban da aka samu, gurgudu abin da aka samu, to wannan ba laifi.
Na'am.
Kafin ku lissafi ba laifi a kai.
Na'am. Na saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam, tambaya ta
Na'am.
Hello?
Na'am, Malama Aisha, mai tambayan ki?
Ina tambaya ne, mutum ne ya sallah wuturi, ya yi shafa'i da wuturi.
Na'am.
Kuma mutum ne ya sallah wuturi kuma sai ya kwanta cikin dare.
Na'am.
Sai ya tashi yake so kuma ya sake yin sallar nafila, kuma ya zai kuma ga ya riga ya wuturi a baya?
To, za ki ji bayani insha Allah. Akwai tambayan?
A'a, shi kenan. Allah ya da malam gida lafiya.
Tayyib. Amin, amin, amin. Na malam, wancan tambayar shi ya fita?
Ya fita game da me?
Mai ba da kuɗi a juya. In ba
Abin da kuda juya mun ce ba dalilin zai ce kowane sati a bashi kaza.
Na'am.
Amma ya ce a samu masa wani abu a cikin riba, daga bayan an tara raba a masa lissafi, ba komai.
Na'am.
Amma ya faranta ma wanda ya bashi kuɗi kowane sati bashi kaza, la. Wannan ba zai ba shi dai abin da ya shafi kamar abun hawa wanda an san rana sau nawa ake samu ko yin jinga da shi, ga nasa ga naka, wanda ba takurawa ciki, ba komai.
Na'am. Allah saka alkhairi. A ce malam, ina da tambaya, mace ce take da juna biyu ya kai kimanin wata 8, haka kawai sai ta ji ruwa ya zuba mata ba tare da sani ba kuma ba na sha'awa ba. Shin za ta yi wanka ne ko kuwa za ta yi da ibada?
Assalamu alaikum salam.
Na mace ce kan layi.
Ina wuni? Usaina ne.
Malam Usaini, me tambayan ki?
Ina tambaya ne malam a game da gidana.
Na'am, tafadhali.
To malam, na haihu ne, to kuma sai bai yi yanka wa yaron ba.
Na'am.
To kuma malam, yanzu yaron ya kai kimanin shekara 4.
Na'am.
To bayan nan yanzu har Allah ya sake ba mu wata haihuwar, na haihu, to shi ma dai bai samu yanka ba har sai washe gari.
Na'am.
Sannan aka yi masa huɗuba. To malam, kuma yaya kenan wancan yaron da bai samu yanka yake ba?
طيب, na biyu an mishi dai? Na biyu an mishi?
Na biyun an yi masa, amma sai washe garin suna tukuna sannan shi ma aka yi masa yanka.
Tayyib. To za ki ji bayani. Akwai tambayan?
Shi ne tambaya. A'a, babu komai.
To shikenan, kwana lafiya.
Ina yawan malam fatan alkhairi.
To Allah saka alkhairi. Na malam, wancan mai ciki.
Na'am.
Ta ce tana akwai wani ruwa yana fita a jikinta, shin za ta yi wanka ne ko?
Indai ba jini ba ne, ba mani ba ne, ba ta yi wanka ba.
Na'am.
Indai ruwa ne wanda ke fita cikin mahaifa, wannan ba abin nan ba ne ke fita cikin farji.
Na'am.
Amma dai ya tabbatar mani nan, tabbatar mani ne, shine ta yi wanka. Amma ba mani ba, ba wani wanka ciki.
Na'am. Allah saka alkhairi. Ya ce tambaya daga Haruna Borno, ya ce in mutum na da mata huɗu, sai ɗaya daga cikinsu tana kyautata masa amma sauran ba sa yi. Shin ya halatta kai shi ma ya kyautata mata bayan abin da ya kamata ya yi musu misali?
Kware, kware. Saboda aure an haɗu ne na kyautatawa da juna da jin kai da rahama.
Juna.
Wanda take jafa'i ba za a haɗa su da wanda yake kyautatawa ba. Saboda wuri ne ba ta'abbudi ba ne a zuwa ibada mahaba ma'ana ta ringa ma shari kuma kana mata wannan an nuna mata abin take ba daidai ba ne.
Okay. Na'am.
Wanda ke kyautata mashi a kyautata ma wanda take don a koya masu sauran hankali. Saboda zama soyayya ce da ƙauna da juna da yafiya.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Na ce salamu alaikum.
Ta ce tambaya ta ita ce malam, ce na ɗau azumi ne malam ba tare da sanin mijina ba, sai kuma ya neme ni kafin faɗuwar rana saboda bai san na ɗauki azumi ba. Da na faɗa mai na azumi sai ce shi bai san wannan magana ba. To malam, sai dai na ƙi amincewa har hakan ya jawo mana saɓani. To malam, na son san ya hukuncin hakan.
Hukunci ita ta kyawu, ta saba sunna.
An sauya mana.
Eh.
Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abubakar, malam ya gajiya?
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abubakar, me tambayan ka?
Alhamdulillah.
Na'am.
Tambaya ne gare ni malam.
Na'am, bismillah.
Tambaya na malam dangance da kamar suna ne a sunance.
Na'am.
Ke so da Allah malam ya muna bayani kamar ya ne ake suna a sunance ga mutum har daga haihuwa har zuwa sunan da zai sa ma ya hakika yadda zai mata yanka ko ɗan haka.
Tayyib, insha Allah zaka ji bayani. Akwai tambaya?
Insha Allah. A babu tambaya.
To.
Allah saka da khair.
To mu kwana.
Muna Allah kai mai lafiya lafiya.
To amin amin. Na malam mai azumi.
Eh, mai azumi ita ta saba ma Allah. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi muttafaq alaihi.
Na'am.
Ce kar mace ta yi azumi nafila shi da izinin mijinta.
Na'am.
Yasa mata na gari na Aisha to hatta farilla ba sa ramuwa shi lokacin da manzo Allah yana yawan ramuwa Azumi saboda kowane abubuwa yana da mahallinsa.
Ya cikin azumi. Na'am. Na'am.
Azumin nafila lada ke nema.
Na'am.
Kuma biyayyan miji da zaman lafiya shi yana da lada.
Na'am.
Saboda haka yake sahabai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ɗaya daga cikin mu zai biya buƙatar sha'awar sai samu lada? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya yi zina da ba zai samu sharri ba, ba zai samu zunubi ba.
Na'am.
Saboda haka ba dalilin za sa mace ta azumi mijinta nana wanda ba tsoron Allah ba ne, sabo Allah ne. Kuma wannan kikiron da ta abin da ta election zaman lafiyan da ya zo masu, ta je ta ba mijin hankuri ta yi tuba, ba ta da gaskiya. Kuma ba ta da lada kan wannan azumin da ta yi, ta saba ma Allah, ta saba suna manzo Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam Nasir, barka shigowa cikin shirin fatawa.
Ai lafiya malam, ya gida, iyali, ya aiki?
Lafiya lau malam, me tambayan ka?
Muna wa malam fatan alkhairi.
To malam na ansawa.
Muna wa malam fatan alkhairi. Fatan Allah ƙara lafiya.
Amin amin. Malam Nasir, rage sautin tibin ka dinga jiya ta waya.
Eh, tambaya ta malam shine me ya hukuncin mutumin da ya nemi mata aure ba tare da ta gama Salamu alaikum. Idda ba.
To. Akwai tambaya? Akwai tambaya? Na'am. A cikin tambayoyin da suka zo mana ce, salamu alaikum wa rahmatullahi, ina malam fatan alkhairi. Allah malam na tambaya me hukuncin sallah ba riga?
Da ya rasa riga na ba laifi, inda sahabai suka rasa, amma da akwai riga dole sa riga shi ne daidai. Domin Allah ya ba mu umarni mu ɗauki adon mu yayin da za mu shiga masallaci.
Na'am.
Amma mutum babu ne ko daddare ne yake a daddare ya wanke kayansa, zai iya saka kayan da gina mai sallah ba komai.
Na'am. Ce salamu alaikum wa rahmatullah, barka da dare Afirka TV 3. Dan Allah malam, na so idan akwai wata addu'a da ake yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama Hawa, me tambayan ki?
Ina wa malam fatan alkhairi.
Malam na ansa, me tambayan ki?
Tambaya ta shi ne malam, mace ce da mijinta.
Malama Hawa, ya rage sautin tibin ki ko ki matsa kusa da tibin. Ki matsa daga wajen tibin.
Na rage.
Tai, bismillah.
Mace da mijinta kuma haka misali ba ta san al'adarta ya zo ba.
Sai kuma mijin nata ya kusance ta.
كيف هذا؟
Shi ne yake so a yi min ƙarin bayani da ji ya hukuncin haka.
هذا معقول يا شيخ؟
Eh, ba mun fahimci tambaya ba.
طيب, akwai tambaya, zaki ji bayani.
Sai kuma matar da take yin waya, tana da aure, amma take yin waya da wani saurayinta akan ba ta son mijin.
طيب.
Shi ne, a tashi lafiya.
طيب, zaki ji bayani insha Allah. Na malam, cikin tambayoyin suka zo ta waya, Malama Aisha take cewa mutum ne ya sallan wutiri, sai ya kwanta bacci, kuma ya tashi cikin dare yana so ya yi nafila, ya zai yi, malam?
Ban gane ba.
Mutum ne kafin ya kwanta sai ya wutiri, sai ya kwanta kuma. To da dare sai Allah ya bashi iko ya tashi yana so zai yi nafila. Tana maganan wutirin fi laila. Shin za ta maimaita wutirin ne ko kuma ya za ta yi? Za mu ansa bayan hutar lokaci insha Allah.
To ba laifi.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu je hutar lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.
رياض الجنة.